Wanda duk ya mutu, to shi kiyamar shi ta tsaya. Saboda haka kullun ɗan adam yana cikin asaran lokacin shi. Yanzu fa ɗazu ɗazun nan muka yi sallar Juma'a, ɗazu muka yi sallar la'asar, ɗazu muka yi sallar magariba, ɗazu. To wallahi wannan lokacin da ya wuce mun yi asara abubuwa da yawa. Ko da ka yi sallar la'asar yadda ya kamata, ka yi azkar ɗinta, ka yi sallar magariba yadda ka yi duk, ko da duk ka yi wannan, akwai abin da ran tashin alkiyama sai kai da ka sanin da ka ƙara da kaza. Yau a masallacin Juma'a a huɗubar da liman yayi yake magana akan gobe, ya ce kaga bata zo ba, amma in Allah ya sa za ka ganta za ta zo za ta wuce, to goben ma da bata zo ba za ka yi asarar numfashinka. So da kai numfashin ka ƙara nisa da farkon rayuwarka, ka ƙara kusantar ƙarshen rayuwarka. Duk abin da ka aikata na alkhairi, komin yawan shirin tashi alƙiyama sai kai burin da ka ƙara fiye da wannan. Saboda haka ɗan adam a cikin asara yake. Ba abin da za ka ci riba shine ka yawaita aikin alkhairi. Idan ka zama na cikin haffat mawazinahu, to magana ta lalace. Amma in ka zama na cikin saqulat mawazinahu, to magana ta yi kyau. Saboda haka duk iya abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka shimfiɗa aikin alkhairi, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. In ka bari dama ta wuce, to Allah ya sauke. Allah ya ce.